شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
السلام.
Barkamu da saduwa a wannan dare mai albarka na Juma'a, 9 ga watan Ramadan, hijira Annabi sallallahu alaihi wasallam tana da shekara 1444, wanda hakan ya yi daidai da 31 ga watan Maris, miladiya yau Annabi Isa ɗan Maryam, in tarihi ya inganta, shekara 2000 da shekara 23. Wannan kuma shine majalisinmu na takwas ko? Wato zamanmu na takwas kenan a cikin tafsirin Alkur'ani mai girma na wannan littafi na babban malaminmu a Sheikh Abubakar Mahmud Gumi, Allah ya gafarta masa. Jiya mun kwana a ƙarshen aya ta 45 a cikin wannan sura mai albarka, Suratul Baqara, inda yau za mu tashi a farkon aya ta 46, faɗin Allah madaukakin sarki.
الذين يظنون أنهم ملاقو ربهم وأنهم إليه راجعون.
Ubangiji ta'ala yake cewa alladhina yadhunnuna annahum mulaqu rabbihim, wato su ne waɗanda suka tabbatar da cewa lalle za su haɗu da ubangijinsu, bil ba'thi, a lokacin da ubangijin nan ya tayar da su, wa annahum ilaihi raji'un, sa'annan kuma su abin mayarwa ne zuwa ga Allah, fil akhirati, a ranar alkiyama, fayujazihim, sai ya sakanka musu. Na'am. Ya bani Isra'il.
بني إسرائيل اذكروا نعمتي التي أنعمت عليكم وأني فضلتكم على العالمين.
ثم كرر النداء لبني إسرائيل. Sannan Ubangiji ta'ala ya ƙara maimaita kira ga Banu Isra'il, wato kira na biyu kenan bayan kiran da ya musu a can baya. Ubangiji ta'ala ya maimaita wannan kira a gare su tazkiran lahum, domin ya tunatar da su, bin ni'mati sabiqa, da ni'ima wadda ta gabata, allati an'ama Allahu ala abaihim, wadda Allah madaukakin sarki yayi ta wa uwayensu. Faqala, sai Ubangiji ya ce, ya bani Isra'ila, ya ku ɗiyan annabin Allah Annabi Yaqub, udhkuru ni'mati allati an'amtu alaikum, ku tuna ni'ima wadda nayi ta ga uwayenku, bi shukri alaiha bi ta'ati, shine ku gode min da yin biyayya a gare ni, wa anni faddaltukum, kuma ku sani ni na fifita ku ne, ai aba'akum, ma'ana na fifita iyayenku ne, alal alamina, akan mutanen da suka yi zamani guda da su, yani alami zamanihim, mutane wanda suka yi zamani guda da uwayenku, sai muka fifita uwayenku akan su. Au ko kuma fuddilu, Ubangiji ta'ala ya fifita su ne bi an ba'atha minhum rusulan, ta yadda Ubangiji ta'ala ya aiko manzanni a cikin su, kama qala fi surati al-Ma'ida, kamar yadda Allah ta'ala ya gaya mana a cikin suratul Ma'ida yace: wa idh qala Musa liqaumihi ya qaumi dhkuru ni'matallahi alaykum idh ja'ala fikum anbiya'a, ko idh ja'ala fikum anbiya'a wa ja'alakum mulukan wa atakum ma lam yuti ahadan min al'alamin. A cikin suratul Ma'ida Ubangiji ta'ala yana tunatar da cewa su Banu Isra'ila, wato Allah madaukakin sarki ya fifita uwayensu da ɗaya, ko dai a fassara shi da ɗayan abubuwa guda biyu, ko dai ya zamanto Ubangiji ta'ala ya fifita waɗannan uwayen nasu akan mutanen da zai zamani guda saboda kasancewarsu masu ilimi, masu fahimta, ko ya zamanto Ubangiji ta'ala ya fifita su akan mutanen da suka zamani guda da su saboda dukkanin mafi yawancin annabawa da manzanni Allah ta'ala ya aiko su ne daga cikin Banu Isra'ila, kamar yadda yake cewa a cikin suratul Ma'ida: wa idh qala Musa liqaumihi, tuna lokacin da Annabi Musa yake cewa mutanansa, ya qaumi, ya ku mutanina, udhkuru ni'matallahi alaikum, ku tuna ni'imar da Allah ya a gare ku, idh ja'ala fikum anbiya, ta yadda Allah mulki sarki ya sanya annabawa a cikin ku, wa ja'alakum mulukan, sa'annan ya sanya ku masu shugabanci, Wa atakum ma lam yu'ti ahadan min al'alamin, kuma Allah ta'ala ya ba ku abin da bai ba ɗaya daga cikin talikai ba. Allah ya ba ku ilimi, Allah ya tayar da annabawa da yawa daga cikin ku, Ubangiji ta'ala ya ba ku mulki. Kenan wannan fifiko ne wanda Allah ya akan uwayenku. Da haka Ubangiji yake cewa ku tuna wannan ni'ima wadda Allah ta'ala ya akan uwayenku. Sai Allah ya ce:
واتقوا يوما لا تجزي نفس عن نفس شيئا ولا يقبل منها شفاعة ولا يقبل منها شفاعة ولا يؤخذ منها عدل ولا هم ينصرون.
Wattaqu, kuma ku ji tsoro, ai khafu, ku ji tsoron yauman, wani ini. Wani ini ne? Shine la tajzi ko la yajzi, la tajzi fihi nafsun an nafsin shay'a. Wannan ini wata rai ba za ta wadatar da wani rai da wani abu ba. Ranar alkiyama ini ne wanda kowane mutum aikin da ya zo da shi, da shi zai tseratar da shi. Ranar alkiyama wata rai ba ta amfanar da wata rai wani abu. Da haka Ubangiji ta'ala ya ce yawma yafirru almar'u min akhihi, ranar da mutum yake gudun dan uwansa, wa ummihi wa abihi, yana gudun uwarsa, yana gudun mahaifinsa, wa sahibatihi, yana gudun matarsa, wa banihi, yana gudun ɗiyansa. Li kulli imri'in minhum yawma idhin sha'anu yughni. Kowane mutum a wannan ini na alkiyama al'amarin shi ya ishe shi. Da haka ranar alkiyama ini ne wanda la tanfa'u nafsun an nafsin shay'a, ini ne wanda babu wata rai da za ta amfanar da wani rai da wani abu. To shine Ubangiji yake cewa kuma ku ji tsoron wannan inin wanda yake babu wata rai da za ta amfanar da wata rai. Wala yuqbalu bil ya'i, ana karanta shi wala yuqbalu, ko a karanta shi wala tuqbalu bit ta'i, an gane ko? Wala yuqbalu minha shafa'a, sa'annan babu wata rai da za ta ceci wata rai sai wadda Allah ta'ala ya umarnin a cece ta. Domin a ranar alkiyama wa'inda ma za a ceta sai masu imani, sai wanda ya mutu da imani shi ake ceto. Wanda ya mutu da imani yana sabo, kenan yana da imani a zuciyarsa, gazawa ce da rauni na ɗan adam ya sa shi ya kuskure, to wannan Ubangiji ta'ala shi yake sa'a a cece shi. Amma wanda ya mutu da kafirci, to wannan dama babu cikin waɗanda za a ceta. An gane ko? Saboda mi? Saboda Ubangiji ta'ala ya ce fama lana min shafi'ina, ba mu da mataimaka masu ceto, ko fama tanfa'uhum shafa'atu shafi'ina, ceton mai ceto ba zai taimaki ko ba zai ceci wani kafiri ba. Don haka a ranar alkiyama wanda ya mutu da imani shi ake ceto. To sai Ubangiji yake gaya masu Bani Isra'ila akan su sani cewa ini ne fa wanda yake la yuqbalu minha shafa'a, babu wani ceto, babu wani mutum da zai ceci wani. An gane ko? Wala yu'khadhu minha adl, sa'annan kuma babu fansa, fida yani babu fansa. An san fansa ai ko? Mutum ya bada wani abu domin ya fanshi kanshi. To ranar alkiyama babu fansa. Wala hum yunsarun, sa'annan kuma waɗannan da suka mutu da kafirci ba su da wanda zai taimake su, yamna'una min azabillahi, wanda zai hana Allah ta'ala ya azabtar da su. Sai Allah ya ce:
وإذ نجيناكم من آل فرعون يسومونكم سوء العذاب يذبحون أبناءكم ويستحيون نساءكم. وفي ذلكم بلاء من ربكم عظيم.
Ubangiji ta'ala yake cewa wadhkuru, kuma ku tuna, id najjaynakum, lokacin da muka tseratar da ku, ai aba'akum, ma'ana muka tseratar da uwayenku. Nan duka abin da za a yi sai Allah ya ce su. Me yasa Allah yake cewa su, ku wanda kuke nan zaune? Saboda su ne azzaune lokacin da Allah ta'ala ya turo Annabi Muhammad. Uwayen sun riga sun shuɗe, yanzu magana da su ne ake magana. Da haka duk abin da za a yi sai a ce ku tuna lokacin da kaza ya faru, ku tuna lokacin da kaza ya faru. Ai abin nan da ya faru ba gare su ya faru ba, ga uwayensu ne abin yake. To kamar yadda lokacin da Mutum mahaifinsa yake cikin talauci, sai aka samu wani ya tallafa ma mahaifin nan nasa, ya yi ƙoƙarin fitar da shi daga damuwa da ƙunci da tashin hankalin da yake fama da shi. Yanzu sai aka wayi gari mahaifin nashi babu shi, ya mutu, ya rasu, ya koma ga Allah. Yanzu shine ya taso, sai ya samu wani matsayi a cikin gwamnati ko ya samu wani matsayi na rayuwa. Matsayin da ya samu a cikin rayuwa yana iya taimaka ma wasu mutane da ke ƙarƙashinsa. Sai a zo a ce mai, wane, ka tuna ni'imar da Allah ta'ala ya yi muku. Wace ni'ima ce? Ni'imar lokacin da mahaifinka ke cikin talauci, aka yi ƙoƙarin fitar da shi daga cikin wannan talaucin. Kenan ka tuna wannan ni'imar, ka tuna ta, kai ma ka yi ƙoƙari cikin naka al'amari domin ka taimaki bayan Allah. An gane ko? Shi yanzu shi ake gaya mai, kamar yadda Larabawa a zamanin da idan suka tashi ana kirari, kamar yadda muka faɗi tun farkon tafsiri, Larabawa mawaƙa ne. Yanzu mutum zai dinga fariya ne da gidansu, yana fariya da dangin shi. Lokacin da yaƙi ya yi ƙamari tsakanin Annabi sallallahu alaihi wasallam da kafirai da mushrikai, yaƙi ya yi zahi duka. Yanzu sai musulmi waɗanda suke tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, al'amarin ya yi zahi gare su, yaƙin ya yi muni, duk sai suka wace. Wace wadda suka yi, Ubangiji ta'ala bai kama su da laifi ba, duk da Ubangiji ya zarge su dan ne suka yi haka nan, kamar yadda Allah ta'ala ya kama a cikin Suratul Tauba. To amma abin da nake so mu gane, da lokacin da mutanen nan suka watse, aka bar Annabi sallallahu alaihi wasallam shi kadai a fagen daga. Kaji gwarzo, kowa ya watse, shi kadai ya tsaye tsaka hili, babu kuma wanda iya kawo kanshi. Malaman tarihi suka ce sai aka samu waɗansu daga cikin sahabbai irin su Abubakar, su Umar, su suna nan dama, ai su waɗannan babu gudu babu ja da baya, eh, su dama ai an mutu ne. Yanzu sai manzo Allah yana so ya ce ma Zaidu, ka kire min waɗancan da suka gudu domin su dawo. Yanzu wajen kiran, Zaidu bai kiran sai ce, kai su na ku komo. A'a, sai yana cewa ya banu fulanin, sai yana kiran kakanninsu waɗancan, sai ya kira kakanninsu, ya musu kirari, ya musu kirari, sai su dawo. Sai su tuna kakanninsu ashe ba matsorata ba ne, kamar da gobira suke cewa su ba matsorata ba ne. Wani gobira yake cewa wai ai shi gwarzo ne tunda ya kori Dan Fodiyo daga cikin gari. Na ga kai kori mujaddadi wanda ya kawo addini, kuma haka na ganin kai gwarzon shi. Eh, ku yi haƙuri gobira, karatu.
Na dai sun kai.
Eh.
Wannan.
Allah mai ce ku yi ɓanna. Wai ai su zarumai ne, mu da ba kori Dan Fodiyo. Wai ana magana ne, sai wani ya ce ai su zarumai ne, su da sun kori Dan Fodiyo za a gwada mun zarun da. Sai dan wasu ya ce mai, kai malam, wanga magana ai kai ai mu ce bai kamata kana waɗanda bai shu ka su ji. Allah ya sauƙaƙe. To sai shi Zaid bin Thabit din ya tashi kirari, sai makakannin su kirari. Yanzu kirarin ne suka ji, sai su dawo, sai su gane ashe uwayensu ba ragaye ne ba. To haka nan ya tayi, sai suka dawo. To shine nan Ubangiji ta'ala yake ba mu irin wannan misalin. Duk idan zai kira, ba su yake kira ba, sai ce ku tuna da ni'imar da Allah ya ga uwayenku kenan waɗanda ni gabata. Ina fata an gane. To shine ya ce idh najjaynakum ay aba'akum, yayin da Allah ya tseratar da uwayenku. Wal khitabu bihi wa bima ba'da lil mawjudin. Maganar da Allah yake yi a nan da wadda ta zo duka ana yin ta ne ga waɗanda suke nan fi zamanin nabiyina, a zamanin annabin mu sallallahu alaihi wa sallam. Bima an'ama ala abaihim, na daga abin da Allah ta'ala ya ni'imta shi ga uwayensu, tazkira lahum, saboda a tunatar da su, bi ni'matillahi ta'ala, da ni'imar Allah madaukakin sarki, li yu'minu, domin su imani. Wato ku tuna lokacin da Allah ya tseratar da uwayenku min ali fir'auna, daga mutanen Fir'auna, yasumunakum, yani yazuqunakum, suna ɗanɗana muku su al'azabi, ai mafi tsananin azaba. Suna ɗanɗana muku mafi tsananin azaba. Wace azaba ce? Yudabbihuna abna'akum, suna yanke ɗiyanku maza, wa yastahayuna nisa'akum, suna barin ɗiyanku mata a raye.
Kun san mun gaya muku, kowane annabi Allah ta'ala yana turo shi a cikin mutanen shi da mu'jiza wadda take kamar abin da mutanen shi suke bisa gare shi. Shi Annabi Musa, Allah ya turo shi ne zuwa ga wasu mutane masihirta, masu sihiri. To shi Fir'auna yana da bokaye, yana da bokaye. Kun san dama fada sai dai Allah ya sauƙaƙe, sai dai fada ta musulunci. Amma mafi yawancin fada za ga akwai bokaye na fada, kamar yadda yake ko fada ce ta musulunci za ga akwai malamai na fada, malaman fada. To shi Fir'auna yana da bokaye na fada. To waɗannan bokayen, daga cikinsu wani ya buga ƙasa, sai ya kwatanta mai cewa za a haifi wani yaro daga cikin Banu Isra'ila, kuma wannan yaron shi zai sanadiyar faɗuwar mulkinka. Shi ko kasan mai mulki, in ba dole ba, wanda mai mulki ke son mulki ya faɗi daga hannun shi? Ai ba mai son ya rasa mulki. In mutum ya riga ya riƙe, san shi kai kawai ya zauna gadin gadin, ya zan gado a gare shi, bai so ya sake shi. To sai Fir'auna da ya ji wannan labari sai ce, to duk matar Banu Isra'ila, daga cikin Banu Isra'ila, duk matar da ta haihu a yanka ɗanta. In ta haifi ɗa namiji a yanka shi, in ta haifi ɗiya mace a barta, tunda ba mace za ta yi mulki ba, namiji ne. Haka aka yi ta yanka maza. Wasu malamai suka ce Fir'auna ya yanka jariran Banu Isra'ila kusan mutum sama da 70,000, sama da yaro 70 000 wanda aka yanka. Kuma abin bakin ciki, abin tashi hankali, ba ɗaukowa za a yi aje mahauta a yanka ba, kamar da muka san mahauta ake yanka ko, to a ce ga mahauta ta mutane. A'a, uba ya riƙe wajen kafafuwa, uwa ta riƙe wajen kai, a yanka gaban suna gani. Kenan gobe mi za su? An ɗebe musu kwaɗayin haihuwa. Kenan in ka ji an ce a daina haihuwa, ba wai yau ne aka fara ba, an daɗe da wannan. Eh, an daɗe da family planning, cewa a daina haihuwa ko a rage haihuwa, ba yau ne aka fara, tun zamanin Fir'auna aka fara yin shi. An kama ɗanka gaban idonka an yanka shi, kuma gobe ka tabbatar da in ka ƙara samun wani ɗa namiji, haka nan za a yi mai. Ko kana son haihuwar, tunda baka san abin da Allah zai baka ba, mace Allah zai baka ko namiji, baka sani ba. Yanzu kwaɗayin haihuwa zai fita daga cikin ranka gaba ɗaya, sai ga to me amfanin haihuwa? Kan haihuwa ana tura ma irin wannan bakin cikin, ai gara ka fasa haihuwa gaba ɗaya. To shine Ubangiji yake gaya muna cewa yuzabbihuna abna'akum, suna yanka ɗiyanku maza, wa yastahayuna nisa'akum, suna barin ɗiyanku mata a raye. Ai kaga wannan mummunan azaba ce. An fahimci wannan? Sai Ubangiji ta'ala ya ce wa fi zalikum, a cikin wannan azabar da Fir'auna ya yi muku ta yanke ɗiyanku maza ya bar ɗiyanku mata, bala'un, akwai jarrabawa, min rabbikum, daga wajen Ubangijinku, azim, wadda ta mai girma. Fassara biyu ne: ko ka fassara shi da wannan fassara cewa wa fi zalikum, a cikin wannan azabar da Fir'auna yake muku ta yanka ɗiyanku maza yana bari ɗiyanku mata, akwai ibtila, akwai jarrabawa, akwai fitina mai tsanani daga wajen Ubangijinku da ya jarrabe ku. Ko kuma ka fassara shi akan cewa wa fi zalikum, game da tseratar wadda Allah ta'ala ya yi muku daga azabar mutanen Fir'auna, tseratar wadda ya yi muku lokacin da Fir'auna ya biyo ku da shi da mutanensa, fa atba'ahum fir'aun wa junudihi fa ghashiyahum min al-yammi ma ghashiyahum wa adalla fir'aun qaumahu wa ma hada. Lokacin nan da Fir'auna ya biyo ku da shi da mutanensa domin su kashe ku, sai Ubangiji ta'ala ya tsaga muku teku, kuka samu kuka wuce. Da kuka wuce, Fir'auna ya shigo da shi da mutanensa, sai teku ta yi me? Ta haɗe su, ta halakar da su. To a cikin wannan ni'iman ta tseratarwar da Allah ya muku, akwai babban ni'ima wadda take daga wajen Ubangijinku wadda ya kamata ku ainihin gode masa. Ina fata an gane. Wallahu musta'an. Ci gaba. Wa idh faraqna.
وإذ فرقنا بكم البحر فأنجيناكم وأغرقنا آل فرعون وأغرقنا آل فرعون وأنتم تنظرون.
Ubangiji ta'ala ya ce wadhkuru, kuma ku tuna, Idh faraqna ay falaqna rabbukum, idh faraqna bikumul bahra. Nan akwai gyara, ba rabbukum ba ne, babu ra'un. Idh faraqna bikumul bahra, yayin da muka raba muku teku gida biyu, yayin da muka tsaga muku teku don ku samu ku wuce. Kamar yadda a cikin ayoyin da muka karanta yanzu, cewa Ubangiji Ta'ala ya tseratar da ku daga ainihin Fir'auna da mutanensa. Shine Ubangiji Ta'ala a aya ta gaba ya ce, ya bani Isra'ila dhkuru ni'mati, ya bani Isra'ila, ya bani Isra'ila dhkuru ni'mati allati an'amtu alaykum. Ba ita ba, ta cikin suratu Taha, wa idh najjaynakum min ali fir'auna, ba ita ba. Na'am, cikin suratu Taha. Alarammomi sun yi shiru.
Ya kawo ta da.
Na'am. Wa adalla fir'aunu qaumahu wa ma hada. Ya bani Isra'ila. Subhanallah. Qur'ani kenan ta ɓace, kuma yanzu na karanta cikin sallah. Ha? Wa zai tunatar da ni ita? Na'am? Na'am, masha Allah. Wa idh najjaynakum, ya bani Isra'ila dhkuru ni'mati allati, farkon aya ya ki shigowa. Wa idh najjaynakum min aduwwikum, akwai farkon aya shine ki shigowa, amma asalin magana idh najjaynakum min aduwwikum wa wa'adnakum janiba turil aymani wa nazzalna alaykum almanna was-salwa. Muka tseratar da ku min aduwwikum, daga makiyanku, shine muhalli shahid, amma farkon aya ya ki shigowa. Babu komai, Alqur'ani ne ya gagari kowa, wallahi almusta'an. Kenan mun tseratar da ku daga makiyanku. Suwaye makiyan? Fir'auna da mutanensa. Shi ne abin da ke so mu kawo, shi ne wanda yake daidai da faɗin Allah Ta'ala, id faraqana bikumul bahara, muka bare muku teku gida biyu, fa anjaynakum, sai muka tseratar da ku, wa aghraqna ala fir'auna, muka nutsar da mutanen Fir'auna, ay qaumahu ma'ahu, wato mutanen shi tare da shi, wa antum tanzuruna, ku banu Isra'ila, lokacin da kuka ƙetare tekun kuna tsaye kuna kallo, wa antum tanzuruna, kuna gani. Domin da suka ƙetare tekun, mutanen Fir'auna suka shigo, sai suka ga tekuna haɗewa, daɗa sai suka tsaya wurin kallo. Ka san faɗan da ba naka ba, in ji Bahaushe, wai daɗin kallo gare shi, amma in baka sha duci ba, dan ana je hoya haka kwaɗewa kai lokacin da zaka bar wuri wata ija ko gani ta yi. Eh, faɗan da ba naka ba daɗin kallo gare shi. Daɗa sai suka tsaya suna kallon abin da ke faruwa. Ubangiji Ta'ala ya haɗa tekun da Fir'auna da mutanensa duka, Allah ya nutsar da su, Allah ya halakar da su. Amma shi Fir'auna, sai Ubangiji Ta'ala yake cewa, fal yawma nunajjika bi badanika litakuna liman khalfaka aya. Kai dai gangan jikinka yau za mu tseratar da ita, ma'ana za ta halaka. Fir'auna za a halaka shi ya mutu, amma idan ya mutu, gangan jikin nashi ruwa ba zai tafi da su ba. Gangan jikin nashi, ƙwari da suke cikin ruwa ba za su cinye wannan gangan jikin nashi ba, tunda Ubangiji ya alƙawarin zai tseratar da shi. Fal yawma nunajjika bi badanika, yau za mu tseratar da kai, amma har da gangan jikin. Da haka gangan jikin sai aka fitar da ita. Da aka fitar da ita, sai aka kai ta cikin gidan tarihi. Yanzu haka yana tana can Egypt. In ka je, in Allah wanda Allah ya taimaka gani, yana iya zuwa ya ganta. Tana nan, ba za ta ba ta rubewa, ba ta lalacewa, tana nan sai tashin alkiyama. Domin Allah ne ya ce sai yayi haka nan, litakuna liman khalfaka aya, domin gangan jikin taka kai Fir'auna ta zamanto abin lura ga waɗanda za su zo bayanka, saboda su gane cewa duk wanda ayi ma Allah karambani, duk wanda ayi ma Allah karambani, to Allah na iya tashi da makashi ba za ta yi mai kyawu ba. Da hakan ne Allah yake wasu abubuwa na wa'azi, Allah yana yin su ne don su zamanto gargaɗi da wa'azi ga wanda suka biyo baya. Sai mutum ya gane cewa waɗanda suka fi shi taurin kai Da wanda suka fi shi dukiya, da wanda suka fi shi ilimi, da wanda suka fi shi ƙwazo, da wanda suka fi shi nasaba, duka Ubangiji ta'ala ya halakar da su, kuma babu abin da ya faru. Wala ya khafu uqbaha. Duk wanda Allah zai halakar, duk wanda Allah zai ma wata azaba, la ya khafu uqbaha, Allah baya tsoron bi baya. Eh, bai tsoron, Allah bai tsoron bi baya. Waye zai ba Allah bi baya? Dan ya halakar da mutum a biyo a ce sai an je wajen su procureur, su maître, su ta rubuce rubuce. A babu, Allah shi bai tsoron wannan. Babu wani bi baya wajen Allah. In yayi kawai an gama. To da haka duk wanda ya ma Allah karambani, idan kaga mutum na yi ma Allah karambani, kaga Allah ya bar shi, bar shi kawai. Wani abu ne da Bahaushe yake ta lalace mai kamar sake. Bar shi ya ci duniya shi da kyau. Akwai radda in an ka gamu kura za ta surmuke idan babu inda zai je. Lokacin da mutum ya mutu, an ka tula mai ƙasa, an ka kawo itace an kasa, an ka kawo ɗanyen laka an ka toshe, sannan a kawo busasshiya a zuba. Mutane sun juyo sun tafi, sai Allah ya turo mala'ika ya ce, "Ku je ku tada shi, ku tambaye shi." Da an zo aka tadda mutum, sai a fara ce mai, "Kana jin takalmin wane? Wancan wane ne, wancan wane ne, ga su can duk sun tafi sun barka. Yanzu da kai sai abin da ka aikata." Sai a fara tambaya, "Man rabbuka? Ina labarin ubangijinka?" Dama ya yi sharholiya shi a duniya, sai ce, "Wallahi ban sani ba." Baka sani ba ko? La tadari wala tadari, baka sani ba, kuma dama baka nemi sanin ba. To shi kenan, yau zaka sani. A wani ɗibgan mutum. Eh, duk wanda ka gaina ma Allah karambani, ba kanka lahiya, bar shi, wallahi bar shi yayi duk abin da yake so. Akwai ran da zai zo ya haɗu da Allah. Eh, akwai ran da za a haɗe, akwai mahaɗa. Eh, akwai maciya, kamar yadda ake tseren dawaki ko, akwai maciya, za a zo maciya. Kowa sai ya zo maciya, babu wanda bai zuwa wannan maciyar. In baka so ka zo maciya, to ka mutu. Amma in ka bari ka mutu, to an ka kare zuwa maciya. Allah da ka bari ka mutu, ka zo maciya, dan ba wanda ya rage ga mutum. Allah ya sauƙaƙe. To Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya ce, "Wa antum tanzuruna ila intibaqil bahri alaihim." Kuna kallo yanda tekun na, yanda rahin nan, ruwan na suke haɗewa da Fir'auna da shi da mutanansa. Sai Allah ya ce,
وإذ واعدنا موسى 40 ليلة ثم اتخذتم العجل من بعده وأنتم ظالمون.
Ubangiji ta'ala ya ce, "Wadhkuru," kuma ku tuna, "idh wa'adna Musa," bi alifin, ana cewa wa'adna da alifin kenan, ko kuma a ce idh wa'adna a ɗebe alif, ana karanta bil alif wa'adna ko kuma biduniha ko wa'adna. Wa idh wa'adna Musa, ku tuna lokacin da muka yi alƙawali da Annabi Musa 40 lailatan, dare 40. Annabi Musa dare 40 yayi na azumi lokacin da Allah zai bashi at-Taura. Aka ce ya je ya dare 40, ya dare 30 da azumi, sa'annan ga wasu 10. Wa atmamnaha bi ashrin fatamma miqatu rabbih 40 laila, kamar da ka a cikin Suratul A'raf. Aka bashi 30, daga baya aka cika mai 10 suka zama 40, inji Allah. To ku tuna lokacin nan wanda Allah ta'ala ya bai wa Annabi Musa damar yin azumi na dare rai 40, wanda domin a bashi littafin Taura, lita'amalu biha, at-Tauran nan da shari'o'i da za su zo a cikinta domin ku aiki da ita. Thumma takhasumul ijla, lokacin da Annabi Musa ya tafi wurin miƙati, wurin haɗuwa da Allah a bashi at-Taura, ku kuma sai ku koma bautar guma ko bautar dan maraki, ku koma bautar dan maraki. Domin lokacin da Allah ta'ala ya tseratar da su ga wannan lokacin, su ba san Allah ba, ba san Allah ba, wane ne Allah ya ba sani ba. Sai lokacin da Ubangiji ta'ala ya tseratar da su daga ainihin sharrin Fir'auna da mutanensa. To yanzu su tunda ba san Allah ba, suna so su samu Allah, su samu abin bauta. Ai waɗancan Fir'auna shi da mutanen shi gumaka ne suke bauta ma. To kuma su an ce musu ba a bautar gumaka, kuma ba san Allah ba. Da haka yanzu da suka ƙetarike, sun samu ƙetarewa, sai suka ce da Musa, "Ya Musa, ya kai Musa, ij'al lana ilahan, Sanya muna abin bauta, kama lahum aliha, kamar yadda Fir'auna da mutanen suke da aliha, iyayen giji. Sai Annabi Musa ya ce, ina ganin dai ku jahilai ne. A jahilai ne mana, tun ba su Allah ba, tunda suna so ka sa musu Allah yanzu sun san jahilai. To yanzu tunda ba su san Allah ba, kuma suna buƙatar a ba su Allah abin bauta, to yanzu ne Annabi Musa zai je ya gana da Allah. Idan ya yi magana da Allah, sai Allah ya ba shi shari'a. Yanzu idan aka ba shi shari'a, sai ya zo ya karanta da su shari'a, ya gaya musu wane ne Allah, sai su bauta ma Allah. Ana fahimta? Yanzu Annabi Musa ya tahi wurin karɓo shari'a daga wajen Allah, ya yi dare na 40 ba su bautar komi, sai su ga bai kamata a ce su zauna ba su bautar komi ba. To akwai wani mutum wanda ke tare da su, wanda ake ce da shi Musa Samiri. An gane ko? Wanda ake ce da shi Musa Samiri. Lokacin da za su baro Fir'auna da mutanensa, matansu, su Banu Isra'ila, matansu suna da mundaye. An san munduwa ko? Wannan abu na hannu na azurfa, mundaye. To da suka iya tarike da Annabi Musa ya tayi amsa a Taura, sai shi Musa Samiri sai ya amshi wannan mundayen na hannun waɗannan matan. Da ya amshi waɗannan mundayen, sai ya narke su. Da ya narka sai ya mai da su kamar ɗan maraƙi. An gane ko? Ya mai da su kamar ɗan maraƙi. Yanzu da ya mai da su kamar ɗan maraƙi, sai ya ce da su, tun daga Annabi Musa bai dawo ba, sai ya ce da su, Annabi Musa ya halaka, ai ya mutu kwana 40, wai ya mutu. To amma ga ubangijin shi, ga Allah shi, shine mai ɗan maraƙi. Duka wannan ayoyi ne wanda yau ban mance ba su muka karanta a cikin tarawih. Fa akhraja lahum ijlan jasadan lahu khuwarun fa qalu hadha ilahukum wa ilahu Musa fanasi. Sai ta hido musu ɗan maraƙi, sai ce musu, wannan shine ubangijinku, ubangijin Annabi Musa, amma ya manta shi, da haka ne ya tahi ya ba su wannan ɗan maraƙin suna bautawa. Yanzu ka riƙi ɗan maraƙi abin bauta. Walaƙad qala lahum Harun ya qaumi inna ma futintum bihi. Dan uwansu Annabi Harun ya ce da su, tunda akwai Annabi Harun tare da su, an fitine ku, kun samu jarrabawa ta bautar ni ɗan maraƙi. Yanzu da Annabi Musa ya dawo, sai ya iske mutanen shi na bautar ɗan maraƙi. Faraja'a Musa ila qaumihi ghadban asifan. Ya dawo a fusashe, yana haushi ya kama shi. A cikin Suratul A'raf da Allah ya tashi bada bayani, da ya zo sai yayi kaɗi, wa alqal alwaha, yayi kaɗi da allunan da suke hannun shi na Attaura, wanda Attaura take rubuce, sai ya kaɗi da su. Wa akhadha bi ra'si akhihi, ya kama kan ɗan uwan shi Annabi Haruna, domin Annabi Haruna mutum ne mai gashi ga kai, sai ya kama kan gashin, ya jurruhu ilayhi, yana girgiza shi, saboda abin baƙin cikin ya kai a ce yanzu shi ya baro mutane, ya raba mutane da waɗanda suke bautar gumaka, yanzu kuma su dawo hallo kuma gashi suna bautar gumaka, kuma annabin Allah Annabi Haruna yana tare da su, yana gani kuma ya bar su. Da haka abin bai mai daɗi ba. Ya jurruhu, yana kama shi, yana jan shi, yana girgiza shi da kyau. A cikin Suratu Taha yana so ya warware wannan magana, sai Annabi Haruna ya ce shi, yabna um, ya ɗan uwana, la ta'khudh bi lihyati wala bi ra'si, daina kamun gashin gemu na da kamun kaina, bari kamun kaina. Inni khashitu, ni na ji tsoron an taqula farraqta baina bani Isra'il, ka zo ka iske ni cikin wani hali, na yi musu gargaɗi, ka zo ka iske wanga sun yi nan, wanga sun yi nan, ka ce na raba kan Banu Isra'ila. Da haka nan ne ban yi magana ba. Sai Annabi Musa ya sake shi, sai ya shiga yana tambaye su, ya ce, ya ku mutane na, ashe Ubangiji, alam ya'idukum rabbukum wa'dan hasana, ashe Ubangiji bai muku alƙawali na gaskiya ba? Afaqala alaikum al'ahadu, shin alƙawali na tafi in damso at-Taura in dawo wajen ku shine yayi muku tsawo kwana 40, ko ga sun yawa?
Am aradtum an yahilla alaikum ghadabun min rabbikum, ko a'a, kuna so ne fushin ubangijinku ya tabbata a gare ku, fa akhlaftum maw'idi, da haka kuka saba ma alƙawarin da na yi da ku na cewa kar ku bauta ma kowa sai Allah. Sai suka ce a ma akhlafna maw'idaka bi malkina, ai ba mu saba ma alƙawarin ka ba bisa ga abin da yake na mulki a gare mu, walakinna hummilna awzaran min zinatil qawm. Kaga yanzu suna ta neman uzuri. To wannan abin shine Ubangiji ta'ala yake tunatar da su cewa ku tuna fa lokacin da Annabi Musa ya tafi zai amso at-Taura, kun koma kuna bauta dan maraƙi, kuna bauta dan maraƙi. Thumma takhasumul ijla kenan, alladhi saghahu lakum as-Samiri, wanda Musa Samiri yayi muku, min ba'di, bayan Annabi Musa ya tafi, ai ba'da zihabi ila miqatina, lokacin da Annabi Musa ya tafi ila mi'adina, zuwa ga alƙawarin, wa antum zalimun. Wannan abin da kai zalunci ne na bautar dan maraƙi, ku bar bautar Allah, bittikhadhihi, na ɗaukar wannan dan maraƙin. Sai Ubangiji ya ce thumma afauna ankum.
ثم عفونا عنكم من بعد ذلك لعلكم تشكرون.
Ubangiji ta'ala ya ce thumma afauna ankum, wannan laifin da kuka yi na bautar dan maraƙi kuma sai muka yafe muku, muka yafe muku, ba mu kama ku da laifi akan kun bauta wani Allah ba, kun yi shirka. Allah ce sai muka yafe muku, mahauna dhunubakum, muka shafe muku zunubanku, min ba'di zalika, bayan ai ittikhadal dan maraki, bayan kun riƙe dan maraki sai muka yafe muku, la'allakum tashkurun, domin ku gode wa ni'imar Allah tabaraka wa ta'ala da yi a gare ku. Sai ya ce
وإذ آتينا موسى الكتاب والفرقان لعلكم تهتدون.
Wa ataina Musa al-furqana wa idh ataina Musa al-kitaba, lalle haƙiƙa mun baiwa Annabi Musa al-kitab, shine littafi. Wannan littafi at-Taura, littafi na at-Taura. Wal furqana kuma mun bashi rarrabewa. Ma'ana al-furqan shine tafsir, rarrabewa, wato bayani na ita wannan at-Tauran. Kaga Alqur'ani ma ai Allah sai da ya ce tabarakallazi nazzalal furqana. Kenan at-Taura da Alqur'ani ba su da bambanci, duka littattafai ne da Allah ya saukarwa al'umma domin yi musu gargaɗi da wa'azi da nigirsar da su da lura da su zuwa ga tafarkin Allah madaukakin sarki. Ayil fariq bainal haqqi wal batil, wato al-furqan wanda yake rarrabewa tsakanin gaskiya da ƙarya, wal halal wal haram, yake kuma rarrabewa tsakanin abin da yake halal ne da abin da yake haramun ne, la'allakum tahtaduna bihi min ad-dalala, domin ku samu shiriya da wannan al-furqan kin, ku samu shiriya idan kuka fahimci, kuka saurari abin da ke cikin sa, za ku shiryu, ku bi hanyar Allah, ku bar hanyar bata. Sai Allah ya ce wa idh qala Musa.
وإذ قال موسى لقومه يا قوم إنكم ظلمتم أنفسكم باتخاذكم العجل فتوبوا إلى بارئكم فاقتلوا أنفسكم ذلكم خير لكم ذلكم خير لكم عند بارئكم فتاب عليكم إنه هو التواب الرحيم.
Wa idh qala Musa liqaumihi, ku tuna lokacin da Annabi Musa ya ce wa mutanensa, allazina abadul ijla, waɗanda suka bauta wa ɗan maraki, ya qaumi, Annabi Musa ya ce ya ku mutanena, innakum zalamtum anfusakum, lalle ku kun zalunci kawunanku, bittikhadikum al-ijla ilahan, sai da kuka riƙe ɗan maraki a matsayin Allah abin bauta. Amma fatubu ila bari'ikum, ku tuba zuwa ga mahaliccinku, yani khaliqukum, wanda ya halicce ku, min ibadatihi, daga yi masa bauta. Faqtulu anfusakum, amma tuban da za ku yi shi ne ku kashe kawunanku. Tuban da za a yi a kashe kawuna. Kaga shari'a daban da taka ko? Kai idan kai lahi, kai sabo, mi za kai? Istighfari, astaghfirullah wa atubu ilayhi, shikenan magana ta kare. To su sai Allah ya ce a'a, su tuban nasu aniqtulu anfusakum, ku kashe kawunanku. Yaya za a kashe kawuna? Shine waɗanda ba su yi bautar ɗan maraƙi ba sai su kashe wanda suka yi bautar ɗan maraƙi.
An gane ko? Idan uba ya bauta wa ɗan ƙarami, ɗan maraƙi afwan, shi kuma ɗa bai bauta wa ɗan maraƙi ba, yanzu wa zai kashe wani? Ɗa zai kashe uba. Idan ɗa ne ya yi bautar ɗan maraƙi, uba bai yi bautar ɗan maraƙi ba, wa zai kashe wani? Uba zai kashe ɗan shi. Amma ta yaya? Shi ne mala ya ce ta yadda za a kashe ko za ku kashe junan kuɗin nan, ai li yaqtul al bari'u minkum al mujrim, shine wanda bai bauta ɗan maraƙi bai kashe wanda ya bauta ma ɗan maraƙi. Zalikumul qatl, shi wannan kisan da za ku yi, khairul lakum, shi yafi alkhairi gare ku, inda bari'ikum, a wajen mahalicinku. Fa waqa'akum li fi'li zalika, dan haka ne fa waffaqakum, yaddatar da ku bi fi'li zalika, ya ce ga abin da za ku aikata. Wa arsala alaikum sahabatan sauda'a. To ga yadda za a yi kisan, sai Allah ta'ala ya aiko muku, wato ya aiko musu su wani girgije baki, bakin girgije, ba ko hannunka kai mutum ba ganin hannunka, balle ka ga wanda aka gaba gare ka. Domin ka san yanzu a ce kiri-kiri ga ɗan kana gani kashe shi, ka iya kashewa? Ko mutum ya kashe uban shi kiri-kiri, ko da dai an ce dai addini ne, abin na da wahala. To amma sai aka kawo duhu, aka sa duhu. Yanzu su waɗanda ke da makamai masu kisan su suna ɓangare guda, wayanda ba su da makamai wanda za a kashe suna ɓangare guda. Yanzu duhun na zuwa, su masu makamai sai suka farmawa wayanda ba su da makamai. Kenan baka san wanda ka kashe ba. Wancan ku dai kun kashe su kawai, a kashe su. An gane ko? Li alla yubsira ba'dukum ba'dan, saboda kar sashen ku ya ga sashe, fayarhamuhu, sai tausayi ya kama shi. Hatta halaka minkum adadan kabiran. Mala ya har sai da aka samu mutane da yawa sun mutu, an kashe da yawa daga cikin wanda suka yi bautar ainihin gumaka, dan maraki. Fataba alaikum, sai Allah ya karɓi tubanku, qabla taubatikum, tun gabanin tubanku. Innahu, lalle shi Allah, huwa tawwabu, shine mai karɓar tuba, arrahim, kuma mai jinƙai. Sai Allah ya ce:
وإذ قلتم يا موسى لن نؤمن لك حتى نرى الله جهرة فأخذتكم الصاعقة وأنتم تنظرون.
Dan kasancewa idan kaga mutum na da taurin kai yanzu, talauci ne gare shi. Da kaga mutum na yi ma addinin Allah karan tsaye, talauci ne gare shi. Ko kuma ya samu kuɗi ne, ya samu arziki, ya samu wani matsayi, sai ma Allah karan tsaye. To su waɗancan na dama su yi ma addinin Allah karan tsaye, su tsantsan kafircin ne wa, wasu ko tsantsan rashin fahimta ne, wasu ko haka ne Allah ya su dama kawai su haka ne take gare su. To barka ji, Ubangiji ya ce: wazkuru, ku tuna, id qultum, yayin da kuka ce, ai wa qad kharajtum ma'a Musa lita'tadhiru ila Allah min ibadati al-ijl, lokacin da kuka fita da Annabi Musa aka koma wajen Allah. Yanzu su sun koma wajen Allah domin su kai uzurinsu na tuba ga Allah cewa bautar da suka yi ma ɗan maraƙi sun yi ta ne bisa ga jahilci. Da haka sun tafi wajen Allah domin a bada mi, a bada uzuri ko. Yanzu da suka zo, wa sami'tum kalamahu, Annabi Musa da Allah suka yi magana. Su ko waɗannan Banu Isra'ila da tare da Annabi Musa sun ji magana Allah, sun ji ga Allah na magana da shi da Annabi Musa, suna ji. To amma sai suka ce: ya Musa, ya kai Musa, lan nu'mina laka, ba mu yarda da kaiwa, ba mu yarda da kai bisa ga wanga zance wai ga kana magana da Allah, ba wa wani dodo da kake magana da shi can da bai ya ɓoye ba mu sani ba. To mu ba mu yarda hatta nara Allah, sai mun ga Allah. Eh, hatta nara Allah jaharatan, suka ce sai mun ga Allah kiri-kiri. Inda kana so mu yarda da Allah kake magana, to Allah ne ya bayyana mu gane. Idanu sun yi kaɗan su ga Allah a duniya. Wane ido? Idanu sun yi kaɗan. Annabi Musa ma da ya tafi wajen miƙati wancan na kwana 40 ɗin, da ya tafi da ya yi magana da Allah, ya ji muryar Allah, abin ya ba sha'awa, ya ji daɗi, ya ji muryar Allah, sai ya ce: Allah, arini anzur ilaika, Allah kware shamakin da ya ɓoye ka dan in ganka. Daɗi ya kai daɗi kenan. Yanzu sai yake ga Allah. Allah ya ce ya Musa, lan tarani, lan tarani, baka iya gani na. Ido a nan duniya yayi kaɗan ya ga Allah, amma baka iya gani na Musa. To amma tunda kana son ka gani, babu matsala. Unzur ila aljabal. Yanzu ga dutse nan, shine dutsen Tur Sina. Wa tur, kamar yadda Allah ya ce wa tini, sai ya ce wa tur sini. To a wajen wannan dutsen nan ne Allah ya magana da Annabi Musa. Sai Allah ya ce da Annabi Musa, unzur ila aljabal, dubi wannan dutsen, kana ganin shi? Annabi Musa ya ce eh. Allah ya ce mai to fa in istaqarra makanahu, idan dutsen nan ya tabbata a wurin shi, bai motsa ba, babu abin da ya same shi, fa sawfa tarani, to zaka gani. In dai dutsen nan bai komi ba, to zaka gani. Shi ko duk duniya babu irin shi. Wannan dutsen duk duniya ya fi kowane dutse girma, kuma ya fi kowane dutse albarka. Dan ka san tunda kaji Allah ya ce in dutsen nan ya tsaya za ka gani, ka san ba ƙaramin dutse ba ne, ka san ba ƙarami ba ne. Ubangiji ta'ala ya ce falamma tajalla rabbuhu lil jabal, lokacin da fadawan Allah suka fara zuwa, domin da Hausa haka ne za a ce, dan ba Allah ba ne ya sauko da kashi, zatin Allah ne. Shi ko zatin Allah shi za a ce fadawan Allah. Kiran ga Allah nan tahi ko kahin ya zo, ai akwai masu share fage da za su fara zuwa. To masu share fagen da suka zo kan dutsen, ja'alahu dakkan, sai dutse ya narki, sai dutse mi yan narki. Wa kharra Musa sa'iqa, Annabi Musa sai ya faɗi ya suma saboda narkewar dutsen, guguwar da ta hau kan dutsen ƙarhinta, sai da Annabi Musa ya suma. To zaka ka ce za ka ga abu kuma ka sumure, ba ka da rai, ina za ka gani? Kaga ba magana gani, eh, ba magana gani. Kharra Musa sa'iqa, Annabi Musa sai ya faɗi a sume. Yanzu ana na ɗan lokaci kaɗan, falamma afaqa, lokacin da Annabi Musa ya farka daga suman da yayi, ƙala sai ce tubta ilaika, Allah na tuba. Ya san ya laifi, ya nemi abin da ya ƙarshe. Eh, annabi Allah ya san abin da ya nemo yayi yawa, sai ya fara tuba, ya ce Allah na tuba, tubtu ilaika, Allah na tuba gare ka, wa ana awwalul muslimina, yau daga yau Allah ni ne farkon masu yadda da kai, masu miƙa wuya zuwa gare ka. To annabin Allah bai ga Allah ba, sai ku ƴan shan jami'a kuka cewa wai ba za ku imani ba sai kun ga Allah, hatta nara Allah jaharata, wai sai mun ga Allah. A cikin littafin ƴan bid'a, cikin littafin ƴan bid'a, wani littafi na ƴan bid'a, ina karatun shi bisa ga yadda ake ganin Allah. Eh, yanda ake ganin Allah, in kana son ganin Allah. Eh, ba kana son ganin Allah ba, za ka ga Allah. Ka zo. Ya da ba a waje na ba ka Allah, wa Allah mai ta a wajen sa, a da ba a wajen sa, a waje na ba. Ni ana ganin Allah ba na kowa san gari kowa ganin shi ba tukunna. Yanzu in mutum yana so ya ga Allah wajen su, ɗaki ake mai, sai a mai shigowa, ba ta da kowa, ba ta da fenetar. Haka ake gina ta sulmu gudunta. An san sulmu gudu ko? Haka za a gina ta tun da ƙasa za a ɗauko ta. Idan ta kai sama sai a zura mutum ciki, in ya shiga sai a shahi, a yi mata beton sama, beton na gargajiya, sai a shahi. Kenan babu ko bai ganin ko haske babu cikin ɗakin, babu ƙoha, babu fenetar. Yan sai mutum ya yi sati guda ciki, babu abinci, babu abin sha. Ba ya ce Allah zai gani ba, ai ba ganin Allah da wasa. Kaga dan mutane ba su gane ba ne, me ake so a gane shi yanzu? Mutuwa. In ya mutu jala ya zai ga Allah. Amma rai na kai na ganin Allah. Deja da an saka cikin wannan ɗakin an kai beton kishi da sama aka rihe, ai ka rabu da duniya kuma ina duniya? Ai ka bar duniya da za cikin kabari ne. Ai.
Abin da zaka lura, gidajen laka na ƙauye, irin namu na ƙauye, in ka shiga, in duk da ka je ƙauye, in ka shiga cikin ɗaki ka kwanta, in ka kwanta ka ɗago idan ka dibi saman ɗakin ka gani, wanda an kai ma wannan rihin na abin da nami na itace da sauran abubuwa, ko ka ɗauko kai gari ba gani, kama da me yayi maka ba ga kabari, ba da bambanci da kabari, ba da bambanci da kabari. Yanzu sai mutum ya yi sati guda, in mutum ya yi sati guda, sai wani azzalimi ya zo da ɗaya kibiya ko mashi, sai a yi huda wadda za ta iya hudawa ta shiga cikin ɗakin. Yanzu in ta huda, in aka yi magana, shi wanda a ciki yana ji, sa'annan wanda ake mai magana da waje yana ji. Sai mai magana sai ce, "Mi kake gani a wuri kaza?" Sai ce, "To, ina ganin wani ɗan haske haske." Sai a ce, "A da sauraka ba ga Allah ba." Sai a sake rewa, sai wani sati. Amma Allah yake ce yanzu su ganin Allah, sai ya ce lokacin da aka hude abin da ya ce bai ga komai ba, sai a ce, "A to, wannan ya dace, shi ya ga Allah." Yanzu da ya ce bai ga komai ba, lokacin da yunwa da kishirwa suka yi maka, suka hantare ka, idanunka mi za su yi? Riƙewa, komai ba gani. Yunwa da kishirwa in suka yi maka yawa, babu abin da kake gani, duhu kawai kake gani, sai idan ya baka duhu. To lokacin da suka yi ma mutum yawa, sai ya ce bai ganin komai. Da aka sai suka rubuta a cikin littafin, suka ce, "Nahnu aula bi nabiyillahi Musa li annahu arada an yara Allah falam yanal, wa nahnu narahu kullu lahzatin, narahu, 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 narahu." Suka ce, "Nahnu aula bi nabiyillahi Musa." Suka ce mu mun fi annabin Allah annabi Musa. Saboda me? Suka ce li annahu arada an yara Allah, shi ya so ga Allah, falam yanal, amma bai dace ba dan bai ga Allah ba. Tun da lokacin da ya ce, "Arini anzur ilayka," aka ce mai ya dibi dutsen ya tsaya, sai ya yi mi ya faɗi su mame ko to ai bai ga Allah ba. To amma sai suka ce mu nahanu, mu kuma narahu kullu lahzatin, kowace kiftawa muna ganin Allah. Kai narahu, kai narahu, muna ganin shi, muna ganin shi, in ma kana muna ganin shi, muna ganin shi, muna ganin shi. Shine ma'anar narahu, narahu na suka ta maimaitawa. Allah ya sauƙaƙe. Shine Ubangiji tabaraka wa ta'ala yake cewa a cikin wannan aya, ku kashe kawunan ku, idan kun kashe kawunan ku, Ubangiji zai karɓi tuban ku. Wa idh qultum, ku tuna lokacin da kuke cewa, ya Musa, ya kai Musa, lan nu'mina laka, ba za mu yadda da kai ba, hatta nara Allah, sai mun ga Allah. Wa qultum zalika jaharatan, kun faɗi wannan ne a bayyane. Ubangiji ya ce kun gwaɗe shi ne a bayyane, wato buɗe baki suka ce, kai Musa, mu ba mu yarda da wanga abu sai mun ga Allah ga hili, aw hatta narahu iyanan, ko sai mun gan shi ido da ido. Fa akhadhatkum as-sa'iqa, lokacin da kai wannan magana, Allah ya ce sai Allah ya buga muku tsawa. Yanzu ana yi musu tsawa kawai sai suka faɗi sumammu. Wa antum tanzuruna ma halla bikum, Allah ce lokacin da abin ya faru da ku, kuna gani, kun sani, kuna gani da aka yi muku tsawa kawai ku haɗu sumammu. Sai Allah ya ce mi? Thumma ba'athnakum.
ثم بعثناكم من بعد موتكم لعلكم تشكرون.
Ubangiji ta'ala ya ce thumma ba'athnakum, bayan mun sumar da ku, yan sai muka tayar da ku, ahyaynakum, muka raya ku, min ba'di mautikum, bayan mun kashe ku, la'allakum tashkurun ni'matuna bidhalik, domin ku gode wa ni'imar da muka yi muku akan wannan. Sai ya ce
وظللنا عليكم
gamama.
وظللنا عليكم الغمام وأنزلنا عليكم المن والسلوى. كلوا من طيبات ما رزقناكم. وما ظلمونا ولكن كانوا أنفسهم يظلمون.
Ubangiji ta'ala ya ce wa zallalna alaikum gamama, kuma mun sa giragizai, sai muka yi muku inuwa da giragizai. Lokacin da annabi Musa ya ce musu, ku tai, Ubangiji ya umarce ku da ku je ku yaƙi, sai suka ce ma annabi Musa, idhhab anta wa rabbuka faqatila, mu ba mu yaƙi.
Amma da kai da ubangijinka ku tai ku yaƙi, mu dai ba mu yi. Inna hahuna qa'iduna, mu muna nan. Kaga nan da ka bar mu dan nan ba mu gusawa. Kai da ubangijinka yanzu ku tai ku yaƙi, mu ba mu yi. Kai, akwai taurin kan da ya kai wannan? Ka san wannan mutane akwai taurin kai gare su. Da haka in ka ga Bayahude, Bayahude taurin kai jaraba gare shi. Bayahude mutum taurin kai gare. Suka ce tai kai da ubangijinka ku yaƙi, mu da ba za mu yi ba. Inna hahuna qa'iduna, mu muna nan. To yanzu ce wanda suka yi suna nan, sai ubangiji ya bar su yatihuna fil ard, suna ta ɗimuwa a cikin ƙasa, suka ruɗe. Yanzu suna so su koma gida. Yanzu a kaddara daga bakin tasha, tsohuwar tasha, ko za su zo Sabon Gari. Sun kamo hanya sun taho zuwa Sabon Gari, suna kawowa bakin daidai nan, sai dare ya musu. Sai suka ce, to bari mu bari har gobe, sa'an nan mu ƙarasa tun da mun yi kusa. Gari na wayewa, da sun farka sai su gansu tasha inda suka baro. Ai su suka ce inna hauna qa'iduna, su suka ce mu muna nan, babu gusa da nan. To da ina za ku? Nan za ku zama, tunda kuka ce inna hauna qa'iduna, tunda kuka ce inna hauna qa'iduna, to nan za ku zama. Haka su taho kuma su zo nan, sai sun ga gashi za su kai dare yayi, sai su ce har gobe. Gobe tana wayewa, sai su ga sun koma can. Haka Allah ya bar su 40 sana. Ubangiji ya ce da suka yi shekara 40 yatihuna fil ard, suna ɗimo a cikin ƙasa. Cikin wannan halin sai da suka yi shekara 40, kuma Ubangiji ya ƙi kashe su. Maimakon ya kashe su su huta, ce a ai ba kun iya ba, matai zuwa, matai mu da ku aga wanda zai gajiya. Sai da suka yi shekara 40. To a cikin wannan shekaru 40 ɗin duka, in gari ya waye, ai rana za ta bullo. To wannan ranar sai Ubangiji ya ce wa zallalna alaikumul gamama. Duka cikin ɗimuwan sai Ubangiji kuma da tausayi kuma sai ya sa musu giragizai suna musu inuwa, babu zahirana. An fahimci wannan? Babu zahirana. Kuma duk da haka, wa anzalna, sai Allah ya ce muka saukar alaikum, a gare ku, fihi, a cikin wannan ɗimuwar taku, sai muka saukar muku almanna, darba. Darba, me darba? Darba da Hausa, me darba? Ina Hausawa? Eh, darba kamar nama ne, in an ka soya nama amma sai a sa mai zuma. Soyayyen nama kuma sai a sa mai zuma. Na yan aljanna ne wannan, sai na shiga aljanna tukunna. Eh, oh, to sai mun shiga aljanna. An gane ko? Wasalwa, da kuma salwa. Yalla kun san salwa ko? Salwa wata ƴar tsuntsuwa ce, ƴar ƙarama, amma akwai ƙarar jaraba, amma ƴar ƙarama ce, duka bata wuce, ban san da mizan kwatanta ta ba. Ƴar ƙarama ce, ba ta da girma dai haka, amma akwai ta. Dan ni na sha ganin ta, ita salwa. Dan ko nan salwa ake ce mata, ba ta da suna da Hausa, sai dai a ce mata salwa. Ƴar ƙarama ce, amma in ta kuka sai ka aza wani babban tsuntsu ne, amma ƴar ƙarama ce. Tana da kaman, waye san makwarwa? Ba ku san makwarwa ba? Malam, ka san makwarwa kai? Kai ma ba ku san makwarwa ba? An samu matsala kenan. Makwarwa ita ma wani tsuntsu ne kamar dai ɗan dunkulallen tsuntsu ne. To ita kuma ƙarama ce, ba kuma da ƙarama kuma ta ɗan yi ta. To kai na abinci ne yan aljanna. To daga sama Allah yake sama kuma su waɗannan Isra'il duk cewa Allah sun ba zuwa kuma sai suna, amma a su da manni da kuma salwa cin arziki sha sauri cikin shekara 40. Akbar.
Min tayyibati ma razaqnakum, daga daɗaɗan abinci da muka azurta ku da shi. La ba ajiya kuka ci, ba a guzuri. Shi Allah zai kama wani abincin aljanna ne. Ya ne da aljanna ba sai na lahmi tayrin, wala lahmi tayrin mai sannan shi yasa duk wanda ka kai da rashin lafiya na gudu, to likita bai cin naman tsuntsaye, ya ga cin naman shanu, naman cika ko cin nama da kaji ko tsuntsaye dai shi ba a hana maka cin shi. Abin Allah ne ya Allah kawai kawai za a sha ban kulo ga cikin tayyibati ma razaqnakum, na daga abin da muka azurta ku da shi. Wala tadakhiru, ba a guzuri. Fa kafaru ni'ima, suka butulce wa wannan ni'ima har yanzu. Wadakhiru, kuma suka ɗauka suna ajiyewa. An ce musu gasa aji ga abin da ake so da kuma ci ba wani neman shi ba. Cin abinci in yayi shi wani ya san kuna buƙata ko koshi ko bari a tsaye da shi, sai in suka koshi kuma sai su yi ba sai su ɓoye. Allah ya zalunce mu ba, babu zalunta bi zalika wannan, walakin kanu anfusahum yadhlimuna, sai dai kansu ne suka zalunta, li anna wabalihi alaihim, domin sakamakon zaluncin akan wa zai koma? Kansu zai koma, su da suka yi. An gane ko? To da mu dakata dan lokaci ya tafi. Abin da muka zama daidai, Allah ya kula da shi, wannan kusa kuma Allah ya fata mana. Mu muka Allah ya karɓa muna, Allah ya karɓa mu, Allah ya gafarta muna, ya bayan mu da malaman mu. Ubangiji Allah ya ba lafiya da zaman lafiya. Allah ya shirye da mu da zuri'ar mu, Allah ya shirye da mu da shugabannin mu, jami'an tsaron mu wanda